Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da kwamitin mutane 18 da zai yadda za a gabatar da kaso na biyu na ba da tallafin karatu ga masu yin karatu na babban digiri a jihar Kano. Wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Kano Sanusi Bature fitar ta ce shirin na da nufin tallafawa ɗalibai guda da suka kammala karatun digirinsu na farko da first class domin yin digirinsu na biyu a manyan jami'o'in gwamnati da na masu zaman kansu da ke faɗin Najeriya. Gwamnan Yusuf, wanda ya samu wakilcin ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya jaddada ƙudurinsa da bunƙasa ilimi da kuma ƙarfafawa matasan Kano gwiwa ta hanyar samar musu da sana'o'in dogaro da kai. Ba da tabbacin kamanta adalci tare da shigar da kowa a cikin tsarin ba tare da saka siyasa ba, inda ya bayyana ilimi a matsayin wani babban jari ga makomar cigaban jihar.
To a dai cikin labaran na barka da su ba, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da wasu muhimman sauye-sauye a harkokin tafiyar da filaye a jihar Kano, ta da sabunta ginin hukumar samar da bayanan ƙasa ta jihar Kano Kangis da kuma na ɓangaren gudanar da mulki na ma'aikatar filaye ta jihar Kano. Wata sanarwa da ya magana da yawan gwamnan jihar Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana matakin a matsayin wani ci gaba na samar da ingantaccen tsarin kula da filaye a jihar Kano. Kazalika ya ƙaddamar da sabuwar takardar shaidar mallakar fili ta CFO domin tabbatar da samar da sahihan bayanai da kare filayen da kuma warware rikici da ake samu akan mallakar fili, inda ya kira ga masu filaye da su yi aiki da dokar bata da bata lokaci ba. Bugu da ƙari, gwamna Abba Kabir Yusuf ya soki tsohuwar gwamnatin da ta gabata saboda zarge-zarge na aikata cin hanci da gazawa wajen tsara birane, inda ya sha alwashin samar da ci gaban da ake buƙata a fannin ta hanyar bullo da sabbin sauye-sauye.
A nan kuma wata ƙungiyar lauyoyin Arewa ta bayyana yunkurin majalisar dattawa na tsige shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata CCT Ɗanladi Umar a matsayin wanda ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa, sannan kuma wanda baya bisa kan ƙa'ida. Lauyoyin sun bayyana cewa ƙudurin da majalisar dattawa ta cimmawa a makon da ya gabata ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999. A cewar su, kundin tsarin mulkin ya fito karara ya fayyace hanyar da za a bi wajen tsige shugaban kotun da'ar ma'aikata ta ƙasa, wanda kuma tsari ne da ke buƙatar ɗaukar matakin shugaban ƙasa da kuma samun goyon bayan kashi 2 bisa 3 na majalisar dattawa da ta wakilai. Lauyoyinsu waɗanda suka bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da suka kirawo a sakatariyar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Bauchi, sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ɓangaren zartaswa da su aiki da doron doka.
To shi ma shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa Afam Osigwe SAN ya yi Allah wadai da kalaman da shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede da ya yi a baya-bayan nan kan rawar da lauyoyi ke takawa dangane da almundanar kuɗi a Najeriya. Osuge, wanda ya tabbatar da cewa babu wata sana'a da ba a samun bara gurbi a cikinta, sai da ya ce ɗora alhakin laifukan almundanar kuɗi da ake yawan samu a ƙasar nan kan lauyoyi kaɗai tsantsan rashin adalci ne. Shugaban ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa ya wannan tsokaci ne a lokacin ƙaddamar da tambarin babban taron ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa na shekara 2025. Ya yi barazana cewa ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya za ta gurfanar da shugaban EFCC kotu idan ya sake maimaita irin kalaman da ya a kansu.
To hakan na zuwa ne a yayin da rahotanni ke bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki yana daga cikin jerin sunayen da hukumar yaƙi da masu yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ke sanyawa ido. Wata majiya daga hukumar EFCC ta tabbatarwa jaridar Punch cewa hukumar ta fara gudanar da bincike kan hada-hadar kasuwanci da suka haɗa da kwangiloli da aka bayar a lokacin da ya riƙe da matsayin gwamnan jihar. Idan ba a manta ba, tun farko Obaseki ya ce EFCC ta shirya kama shi da zarar ya sauka daga kan matsayin gwamna. A ranar 2 ga watan Nuwamban da muke ciki ne dai hukumar ta kama wasu jami'an gwamnatin Edo guda biyar da suka yi aiki a ƙarƙashin Obaseki, ciki har da babban akanta mai suna Julius Anelu, bisa zargin su da cire maƙudan kuɗaɗe daga baitul malin jihar. Majiyar ta ce ba iya tsohon gwamnan Obaseki ne kaɗai ke cikin jerin waɗanda hukumar EFCC ke saka idanu ba, har ma da sauran tsaffin gwamnonin ƙasar nan.
To nan gaba kaɗan za a je da ɗan wasa Vinicius Junior kenan ba zai samu damar buga wasan da Real Madrid za ta da Liverpool ba. To sai dai a ɓangaren siyasa, sanata Enyinnaya Abaribe ya bayyana cewa al'amuran Najeriya za su bi daidaituwa bisa tsari da a ce ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a shekara 2023.
Abaribe, wanda ke wakiltar Abia ta Kudu a majalisar dattawa, ya bayyana haka ne a wata hira da aka da shi a gidan talabijin na Channels a daren jiya, inda ya ce ba za a samu irin son zuciyar da ake nuna ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Tinubu a irin shugabancin Peter Obi ba. Abaribe ya kuma soki matakin da Tinubu ya ɗauka naɗa mukaman ministoci har guda huɗu daga jihar Ogun, wanda ya bayyana hakan a matsayin tsantsar son zuciya. Kazalika ya koka da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gaban kansa wajen siyan sabon jirgin sama ba tare da ya nemi sahalewar majalisar dokoki ta ƙasa kafin siyan jirgin ba.
A nan kuma, majalisar dokoki ta ƙasa ta koka kan yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ke aiki musu da buƙatar ciwo basussuka a yayin da hukumomin samar da kuɗin shiga a ƙasar nan suka ce tuni suka zartar da adadin kuɗin shigar da suke tsammanin samu a shekara ta 2024. A jawaban da hukumomin samar da kuɗaɗen shiga na ƙasar nan suka gabatar a gaban kwamitocin haɗin gwiwa kan ayyukan kasafin kuɗi na shekarar 2024 da kuma hasashen kuɗaɗen shiga da kasafin kuɗi da za a samu a shekara ta 2025, sun tabbatar da cewar abin da suka samu a bana ya zarta abin da suka yi tsammani tun da farko. A yayin da na ban mamaki kan bayanan da hukumomi suka gabatar, wakilan kwamitocin sun saka ayoyin tambaya akan dalilin da yasa har yanzu gwamnatin tarayya ke neman lamuni a ƙasashen waje duk da karuwar kuɗaɗen shigar da aka samu. Da suke mai da martani akan koken, ministan kasafin kuɗi Sanata Atiku Bagudu da ministan kuɗi Wale Edun sun ce tsare-tsaren karɓar bashi na kunshe ne a cikin kasafin kuɗin bana domin cike giɓin naira tiriliyan 9 da biliyan 7 a kasafin kuɗin, inda suka ce har yanzu akwai buƙatar ciwo bashin domin cike giɓin kasafin kuɗin duk da ƙaruwar kuɗin shigar da ƙasar nan ta samu.
To ita kuwa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta bayyana rahoton raguwar rashin aikin yi a Najeriya da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar ranar Litinin a matsayin tatsuniya, inda ta bayyana cewar abin da hukumar ta fitar ya ci karo da abin da yake a zahiri na gaskiya. A rahoton da hukumar ƙididdiga NBS ta fitar, ta bayyana cewa an samu raguwar masu zaman kashe wando a Najeriya da kaso 4.3 cikin 100 a zango na biyu na shekarar da muke ciki. Sai dai da yake mai da martani kan rahoton, mataimakin babban sakatare na ƙungiyar NLC Chris Onyeka ya soki rahoton, inda ya bayyana shi a matsayin tatsuniya da babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. Mr. Onyeka ya fatali da cewar an samu raguwar marasa aikin yi a Najeriya kamar da rahoton ya bayyana.
Daga shiyar kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, gwamnatin jihar Osun ta amince da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 75,000 ga ma'aikatan jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kolapo Alimi shine ya tabbatar da amincewar gwamnan jihar Ademola Adeleke ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Alimi ya ce amincewar ta biyo bayan shawarwarin da kwamitin da shugaban ma'aikata Kazim Akinleye ya jagoranta da shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Comrade Chris Araba Sopo suka gabatar. To sai dai sanarwar ta bayar da wani bayani ba game da lokacin da za a fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin ga ma'aikatan jihar ba.
Ita kuwa shugabar ma'aikata ta ƙasa Mrs. Didi Walson Jack ta ce bincike da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar na gano ma'aikatan da ke karɓa albashi bayan sun koma ƙasashen ƙetare na ci gaba da gudana a yanzu haka. Ta bayyana haka ne a jiya Abuja yayin wani biki da aka shirya domin taya ta murna cika kwanaki 100 da ta matsayin shugabar ma'aikata ta ƙasa. Ta ce yanzu haka gwamnatin tarayya na ci gaba da bincike domin zaƙulo ma'aikatan da suka koma ƙasashen ƙetare da aiki dangane an hana su karɓa albashi daga Najeriya. Idan ba a manta ba, watan Yunin bayanin shugaba Bola Tinubu ya ba da umarnin a hukunta duk wani ma'aikaci da aka samu yana karɓa albashi daga gwamnatin tarayya alhalin ya koma ƙasar waje da yin aiki.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla a da kace mu. Madalla mai sauraro, barkamu da dawa. Za ka iya kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Majalisar Ministocin Ƙasar Isra'ila za ta yi zama domin tattaunawa kan amincewa da tsagaita wuta domin kawo ƙarshen yaƙi da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon a wani ɗan lokaci.
Rahotanni sun ce tsagaita wutar da ake shirin yi za ta kasance na tsawon kwanaki 60, da farko kuma za ta haɗa da janyewar sojojin Isra'ila daga Lebanon, kamar yadda kafafen yada labarai suka bayyana. A saboda haka Hezbollah za ta kawo ƙarshen kasancewar dakarunta a kudancin kogin Litani mai tazarar kilomita 30 daga arewacin iyakar ƙasashen biyu, inda sojojin Lebanon za su mamaye gurbin su. Duk da cewar jami'an diplomasiya sun ba da sanarwar cewar ana gab da kulla yarjejeniyar ajiya, to sai dai an ci gaba da gwabza kazaman fada, inda hukumomin ƙasar Lebanon suka bayar da rahoton mutuwar mutane 31 a hare-haren da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon, yayin da ƙungiyar Hezbollah ta harba makaman roka cikin ƙasar Isra'ila.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana jin daɗin sa kan cigaban arzikin ƙasa da aka samu a zango na uku na shekarar da muke ciki, kamar da alƙalmar da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar suka bayyana. A cewar rahoton da hukumar ta fitar, an samu bunƙasar tattalin arzikin Najeriya da kaso 3.46 cikin 100 a zango na uku na bana. Ta cikin wata sanarwa da shugaban ƙasar ya fitar, Tinubu ya ce sabbin bayanan da aka fitar sun nuna irin ɗimbin ayyukan da ya kamata a yi, kuma gwamnatin sa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai 'yan Najeriya sun dara da samun rayuwa mai irganci. A cikin sanarwar da mai bai shawara na musamman kan harkokin sadarwa Sunday Dare ya fitar, shugaban ƙasar ya ce ci gaban da aka samu ya nuna irin ƙoƙarinsa na samar da ingantaccen rayuwa ga ɗaukacin 'yan Najeriya nan ba da jimawa ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Magoya bayan ƙwallon kafa a ƙasar nan sun bayyana rashin jin daɗin su akan rashin saka manyan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafar mata ta ƙasa Asisat Oshoala da Deborah Abiodun cikin jerin 'yan wasa da za su buga wasan sada zumunci na Najeriya za ta kara da ƙasar Faransa a ranar 30 ga watan da muke ciki.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta 25 ga watan Nuwambar 2008, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta tabbatar da mutuwar wasu ƙananan yara 34 bayan da suka sha wani maganin haƙori mai ɗauke da guba a cikinsa. Gwaje-gwajen da aka sun tabbatar da samun wani sinadarin guba mai kisa a cikinsa da ake kira da diethylene glycol. Ranka ta labaran nan sun kammala, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Sun da farko an cewar gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da shirin ba da tallafin karatu ga masu karatun digiri na biyu har sama da. Wasu lauyoyin Arewa sun yi fatali da yunkurin majalisar dokokin shugabar kotun ɗa'ar ma'aikata daga kan kujerarsa. Hukumar EFCC ta saka sunan tsohon gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki cikin jerin waɗanda take sanyawa ido. Daga ƙetare, majalisar ministocin Isra'ila za ta yi zama na musamman domin tattauna batun tsagaita wuta tsakaninta da ƙasar Lebanon.
Mai neman shan inuwar giginya baya tsayawa a jikinta. Mai neman shan inuwar giginya baya tsayawa a jikinta, kar maganar kina wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo, ko Lawale Omoni ne ta ce su, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM.